Nuni da zaburarwa kan masu imani da kuma ƙasƙantarwa kan su kafirai da kuma munafukai, wanda kuma abu ne tabbatacce masu imani na gaskiya sukan sai da rayuwarsu domin addinin Allah subhanahu wataala dan kawai su sami yarda Allah din subhanahu wataala, kamar yadda Allah ce wa minan nasi man yashri nafsahu ibtigha'a mardatillah wallahu ra'ufun bil ibad. Lalle daga cikin mutane akwai wanda yake siyar da kansa kawai don neman yarda Allah subhanahu wataala. Allah kuma mai yawan jin kai ne ga bayinsa. Allah kuma ya shelanta cewa su waɗannan bayin masu sai da kawukansu don Allah, to Allah ya siya kuma ya biya da gidan aljanna, inda ya ce inna Allah hashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Allah ya riga ya siya ya biya subhanahu wataala. To da haka ta wannan fiskar za ta fi tafiya daidai a kan waɗancan fuskokin guda biyu, cewa ainihin masu imani ɗin na gaske a nan da su ake magana, da su ake magana, wanda hakan kuma bai hana Allah subhanahu wataala in ya so shiriya ga su munafikan ko ga wasu daga cikinsu, ya zanto wannan ya sa musu nadama da dana sani, su dawo su yi tuba ingantaccen tuba, hakan ya haifar musu da imani wanda yake na gaskiya. Bai kora wannan. Shine fal yuqatil fi sabilillahi alladhina yashruna alhayata ad-dunya bil akhirah. Anan kuma da Allah ce fal yuqatil fi sabilillahi, wannan nuni akan cewa alqitalu aljihadu yakan amsa sunan jihadi, yakan amsa sunan yaƙi idan ya zanto an yi shi ne kawai domin ɗaukakar addinin Allah a ban ƙasa. Amma in an yi shi don wata manufa ta duniya, don wata manufa ta wani abu, ko kan wani tsari wanda yake ba bisa tsarin Allah subhanahu wata'ala ba, ba bisa tsarin da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya ɗora sahabbai a kai ba, to ko da an bahi sunan aljihad ko an bahi sunan alqitalu, to lalle fitina ce wannan, ba jihadi ba ne, ba yaƙi ba ne. An gane da kyau, shine fi sabilillahi, wanda ya yaƙi domin ɓangaranci, wanda ya yaƙi don nuna jarumta, wanda ya yaƙi don huca haushi ko wani abin da yake mai kama da haka, to wannan bai daga cikin fi sabilillah. Dole sai ya zanto fi sabilillah. Yasa Allah ce fal yuqatil fi sabilillah. Wannan aljaru wal majrur din nuni ne akan cewa dole sai an samu al-ikhlas, wato yi domin Allah subhanahu wataala. Hadisi ya tabbata a sahih al-Bukhari da sahih Muslim min hadisi Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu an, aka ce ya Rasulullah, ya manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, mutum ne yake yin yaƙi domin ya nuna cewa shi jarumi ne, wato ainihin mai ƙarfi ne na gaske. Mutum ne yake yin yaƙi domin wato ainihin huce haushi. Mutum ne yake yin yaƙi domin ɓangaranci, kare ɓangaransa kawai, ba wai addinin Allah ya ɗaukaka ba. To wanne ne cikin waɗannan za a ɗauke shi a matsayin yin yaƙi cikin yaɗa tafarkin Allah a ban ƙasa? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya ce man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fa huwa fi sabilillah. Wanda ya yaƙi domin karma Allah ta zanto ita ce mafi ɗaukaka a ban ƙasa. Al'uliya ta'anithul a'ala af'alut tafdhil, ta zanto mafi ɗaukaka a ban ƙasa, to wannan shine a matsayin jihadi cikin yada tafarkin Allah a ban ƙasa. Shi yasa ya tabbata a sahihi Muslim min hadisi Abi Hurairah radiyallahu an, manzo Allah sallallahu alaihi cewa za a zo da mutumin da yayi yaƙi, yayi jihadi, sai a ce kai kayi jihadi, kayi yaƙi, kayi gwagwarmaya, ka kashe kafirai, dan wa kai? Ya ce Allah dan kai na yi. Allah ce ƙarya kake, kayi ne dan a ce kai jarumi ne, dan a ce kai mai ƙarfi ne, akwai jarumta. Saboda haka yana daga cikin mutane guda uku wanda su ne farkon waɗanda za a fara tisa ƙeyarsu zuwa ga wutar jahannam. An gane da kyau. Haka ya tabbata a sahihul Bukhari min hadisi Sahal bin Sa'adin Sa'idi radiyallahu an, wani mutum yana ta yaƙi, yana ta gwagwarmaya, yana ta kashe kafirai, sai ake gaya manzo Allah, sai manzo Allah ya ce ai dan wuta ne. Sahabbai sai suke ta mamaki, ya za a yi mutum yana ta wannan ƙoƙarin, Yana ta gwagwarmaya da kafirai kuma a ce dan wuta ne. To wasu daga cikin sahabbai sai suka sa kulawa ga wannan mutumin, sun san lalle maganar manzo Allah gaskiya ce sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To suna nan suna bin sa, sai ya zanto wani kafir ya samu dama akan sai ya soke shi da wuka. Jin wannan raɗaɗin wukar ƙarshe sai ya ƙarasa kashe kansa, saboda yana ganin takaici da damuwa a ce wani har ya samu damar yayi mai ya kashe shi. To da a ce kafiri ya kashe shi, wani ya kashe shi, to gwara ya ƙarasa kansa. An gane da kyau? To kaga wannan nuni kan cewa yaƙin da yake dan nuna mai, dan nuna jarumta ne, ba wai dan ɗaukakar addinin Allah ba ko ya samu shahada. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa lalle daga cikin mutane zaka ga wani yana yin aiki, ɗayan ku lalle zai rinka yin aiki irin aikin yan aljanna, fi ma yabdu linnas, cikin abin da yake bayyana ga mutane, amma kuma ƙarshe ɗan wuta ne. To dole ƴan uwa duk abin da za yi Musa ikhlasi ya zanto don Allah za mu yi subhanahu wa ta'ala. Saboda haka hadisai a wannan babin wato ainihin suna da yawa. Shine falyuqatil fi sabilillahi alladhina yashruna alhayata ad-dunya bil akhirah. Sai Allah ce wa man yuqatil fi sabilillah, kuma dukkan wanda ya yaƙi cikin yaɗa tafarkin Allah a ban ƙasa, fa yuqtal aw yaghlib, to daman ɗayan biyu ne, ko dai a kashe shi ya samu shahada, ko kuma shi ya yi rinjaye. Wannan ana nufin mai filgali, ko ya samu shahada, kaga wannan riba ce, sakamako ne kyakkyawa, ko kuma a'a shi ya yi rinjaye a samu ganima, a samu kayan duniya. Kamar yadda Allah ce qul hal tarabbasuna bina illa ihdal husnayayn. An gane ba? Ɗayan kyawawan abubuwa guda biyu, imma shahada wa imma al-ghanima, imma dai a samu shahada ko a samu ganima. Wannan ala sabilil ghalaba kama aslabtu lakum in kuntum tadhkuruna dhalik, kamar yadda na gabatar muku cewa wannan ala sabilil ghalaba a bisa mafi rinjayen abin da yake faruwa. Amma in ba haka ba, ai wani lokaci akan yi jihadi, mutum yayi jihadi kuma ba a kashe shi ba, bai samu shahadar ba, kuma me ba a samu ganimar ba, amma dai kuma yana da lada, za a ba shi lada saboda ya fita zuwa ga wannan jihadi ne. An gane da kyau? To nan da aka ce wato ainihin fayuqtal aw yaghlib, sai aka fara gabatar da alqatalu din gabanin algalabatu. An gane da kyau? Saboda nuni akan cewa su musulmai masu imani ko da wani lokaci cikin lokuta an samu galaba, an samu rinjaye a kansu, to dai a ƙarshen lamari su ne masu samun galaba ɗin gaba, su ne masu samun rinjaye. An gane da kyau ba? Su ne masu samun rinjaye, kamar yadda Allah ce kataballahu la'aghlibanna ana wa rusuli inna Allaha qawiyyun aziz. Su ne masu samun rinjaye. An gane da kyau ba? Kamar yadda Allah ce wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquk wal aqibatu littaqwa. Wal aqibatu littaqwa. Karshen dai al'amari na samun rinjaye to dai yana tabbata ga masu imani, ga masu tsoron Allah, su za su samu rinjaye. To wannan shi ya bayi sai aka kawo al-ghalaba din a ƙarshe, au yaghlib, domin nuna cewa su ne dai masu samun rinjaye, saboda wallahu ghalibun ala amrihi. To shine fasawfa nu'tihi, da sannu za mu bashi ajaran, wani irin lada aziman, mai wani irin girma. A nan nuni akan cewa in ma ya samu shahada din, an kashe shi a filin daga, to yana da lada na shahada da Allah zai bashi da ɗaukaka darajarsa da kuma gidan aljanna. An gane da kyau? Kamar yadda hadisi ya tabbata a sahihul Bukhari da sahihi Muslim min hadisi Abi Huraira radiyallahu an, manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yake cewa Allah ya yi lamani, ya lamunce ga dukkan wanda ya fita zuwa ga jihadi, ba abin da ya fidda shi zuwa ga wannan jihadin ya bar gidansa sai dan jihadi, dan ɗaukaka addinin Allah a ban ƙasa, imani da Allah da gasganta manzanninsa. To lalle Allah imma dai ya karɓe shi a matsayin ya samu shahada, ya ba shi gidan aljanna, ko kuma Allah ya dawo da shi a matsayin wanda ya samu rinjaye da abin da ya samu na ganima da lada. An gane da kyau? Da abin da ya samu na ganima da ainihin lada, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Kuma haka wani hadisin ya ƙara tabbata da wani lafazin har yanzu min hadisi Abi Huraira fi sahih al-Bukhari wa fi sahih Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam yake cewa misalin mai yin jihadi cikin yada tabarkin Allah a ban ƙasa kamar misalin mutumin da yake tsayuwar dare ne kuma ga azumi a bakinsa, bai yankewa bai kosawa daga wannan tsayuwar daren, sallar da yake, daga kuma wannan azumin da yake. To haka wanda yake yin jihadi, imma dai Allah ya dawo da shi yana ɗauke da abin da ya samu lalada da ganima, ko kuma ya zanto Allah ya karɓe shi a matsayin shahidi ya bashi gidan aljanna. Shine fasofa nu'tihi ajran azima. Ɗayan biyu. Kaga wannan hadisin da wancan hadisin suna nuna me? Cewa imma dai shahada, in ba a samu shahada ba, wa imma me a samu kuma lada cikakke ta fuskar me? Shine abin da ya shafi ganima din da za a samu da kuma ladan fita zuwa ga jihadi. An gane da kyau? Kaga fasofa nu'tihi ajran azima, wannan ya ƙunshi mai ash-shahada ga wanda yake fayuqtal da kuma sakamakon gidan aljanna, aw yaghlib, wannan kuma ya ƙunshi mai abin da zai samu na ganima da kuma ladan fita zuwa ga jihadi din. An gane da kyau? Wato nuni akan cewa akwai fiskar da ko da an fita zuwa ga jihadin an yi muminai sun samu rinjaye, sun samu ganima, to akwai fuskar da ladan su yana nan na fita zuwa ga jihadin, ba za a toye musu ba. To akwai wani hadisi kuma da ya zo a sahihi Muslim min hadisi Abdullahi bin Amr bin al-As radiyallahu an, manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi sun yake cewa babu wasu mayaka, runduna ta mayaka da za ta yi yaƙi, abin nufi kuma su samu ganima, to fate sun gaggauta 1/3 ladan da za su samu inda ba su samu ganima ba, sai ya zanto suna da ragowar 2/3 kenan, 1/3 kuma mai ya tafi a sakamakon mai wannan ganimar da suka samu. To kaga wannan hadisi in mun kula yana nuni akan cewa kenan idan aka samo ganima wajen jihadi, samun wannan ganima yana bayuwa zuwa ga me? Zuwa ga tauye shi lada, ta yanda inda ba a samu ganimar ba ladan zai zanto me? Cikakke. An gane ba? Waɗancan hadisai kuma guda biyu na Abu Huraira suna nuna cewa ladan da ganimar dimme duk za a samu, duk da daman ya zo cewa lada ko ganima, lada ko ganima. To wannan auɗin tana nuna mai alwawul jami'a, shi yasa ya zo a Sunanu Abi Dawud biduna auɗin cewa lada da ganima tare da juna. An gane da kyau? Wannan kenan. To wannan yana komawa ne zuwa ga suniyoyin masu yin jihadi ne. Wanda ya fita jihadi tsantsar kawai jihadi, an gane da kyau, to shi wannan sai aka samu nasara, aka rinjayi kafirai, aka samo ganima mai yawa, to yana nan shi da ladansa cikakke ba tare da an tauye masa ba, tunda daman shi ya fita yin dan tsantsar jihadi. Wanda ya fita kuma dan tsantsar jihadin da kuma tsammanin samun ganima, an gane da kyau, To kuma sai aka samu ganima. To saboda wannan tsammanin da niyyar ganimar da yi kuma aka same ta, to wannan sai bai zuwa ga a tauye masa lada a dalilin wannan. Kun gane karatun? To shine abin da hadisan suke nunawa guda biyun gaba ɗaya, shine fasofa nu'tihi ajran azima. Anan Allah ya kawo ajran din bin nakira domin nuna girmansa da ɗaukakuwarsa, shi yasa ma ya siffanta shi da cewa mai aziman, wato babba ne. To Allah ka azurta mu da yi domin ka. Kuma bayan da za a yi al'umma ta ainihin zauna lafiya, a samu daidaituwa, a samu son juna da ƙaunar juna, dole fa sai an tsayi da jihadi domin ɗaukaka addinin Allah a ban ƙasa. Yana daga cikin babban sababin da ya haifar da ƙiyayya da ƙin juna da adawa da gaba da faɗa da juna da jin haushin juna babu gaira babu dalili, wato watsi da jihadi da aka yi. Domin duk yana daga cikin ƙasƙancin da za a fuskanta, kuma muke ciki a yanzu muke fuskantarsa. To dole sai an koma zuwa ga yin jihadi bisa tsarin shugabanci, bisa tsari na musulunci, tare kuma da tattali, wanda tattalin kamar yadda ya gabata ya ƙunshi alisti'idadul ma'anawi, ya ƙunshi alisti'idadul hissi, wato tattali ta fuskar ilimi na addini, tataccen ilimi domin kare kai daga shubuhohi na batattu, tattali ta fuskar ɗabi'u da halaye na gari domin kare kai daga miyagun ɗabi'u da ake kawowa, tattali ta fuskar abin da ya shafi ayyukan kirki, ayyukan nagarta, nisantar ayyukan sabo. Idan muka amsa sunan musulmai na gari, to a lokacin kuma sai mu dogara ga Allah, bayan kuma riko da tattali na abin da ya shafi alisti idadul hissi na makamai da koyon yadda za a yi harbi da sauran abubuwa, kuma tare da jagorancin shugaba na musulunci. To a lokacin sai ga an samu mai, an samu nasara. An gane da kyau. Amma mu kanmu a yanayin da muke ciki, ai mu kanmu wajibi ne akan mu fara gyara kanmu tukunna. Barnar da muke ciki ma kanmu ta ishe mu. An gane da kyau. Mu fara yaƙar kanmu ta fuskar gyara imaninmu, gyara addininmu, gyara halayyarmu da kuma ainihin ɗabi'armu, ta fuskar neman ilimin addini, tataccen ilimi da abin da ya shafi abubuwan da suka shafi wannan. Shine fasaufa nu'utihi ajran azima. Sai Allah ce mai
وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا.
Allah ce wa malakum la tuqatiluna fi sabilillah wal mustada'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wulidani alladhina yaquluna rabbana akhrijna min hadhihi al-qaryati adh-dhalimi ahliha waj'al lana min ladunka waliyya waj'al lana min ladunka nasira. Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da fuskantar da magana dai har yanzu ga masu imani domin ƙara zaburar da su kada daƙile wadda munafukai take a afkuwa a kansu ta lokaci bayan lokaci, hakan ya zanto ya musu tasiri. Sai Allah ce wa malakum, kuma me yake samun ku ne? La tuqatiluna fi sabilillah, ba za ku yi yaƙi ba cikin yaɗa tafarkin Allah a ban ƙasa, wal mustada'afina, kuma ba za ku yi yaƙi ba cikin ƙoƙarin tsamar da raunana daga cikinku, minar rijali, na daga cikin mazaje, wan nisa'i, da kuma mata, wal wulidani, da kuma yara ƙanana. Ku yi yaƙi domin tsamatar da su da kuɓutar da su daga ƙangin da suke ciki na cutarwar kafirai, da ƙasƙantar da su da ake, da azabtar da su da ake, da wahalar da su da ake yi. Me yasa ba za ku yi yaƙi ba don waɗannan abubuwa? Alladhina yaquluna, waɗanda suke cewa rabbana, ya Allah Ubangijinmu, akhrijna min hadhihi alqaryati adh-dhalimi ahliha, Ka fitar da mu daga wannan alƙarya wadda ma'abotanta suke azzalimai masu zaluntar mu, suna zaluntar mu, suna cutar da mu tare da sakamakon zaluntar kansu da suka yi wajen shirka da kafircewa Allah subhanahu wata'ala. Sakamakon kuma mu mun yadda da Allah, mun ƙi kafirce masa, mun yi imani, wannan sai ya zama sababi suke kuntata mana, suke azabtar da mu, suke wahalar da mu. To Allah ka fitar da mu daga wannan alƙarya. To shine Allah yake kiran masu imani, me yasa ba za ku yi ƙoƙari ba dan tsamatar da su waɗannan daga wannan halin da suke ciki? Gashi suna addu'a, suna roƙon Allah subhanahu wataala. Waja'al lana min ladunka waliyya, Allah ka sanya mana wani majibincin lamari daga wurinka wanda zai jibinci lamarinmu ya tsamatar da mu daga halin da muke ciki. Waja'al lana min ladunka nasira, Allah ka sanya mana wani mataimaki daga wurinka wanda zai taimake mu ya zanto ya kuɓutar da mu daga hannun waɗannan azzalumai kafirai. To a nan Allah subhanahu wata'ala yana kiran da ya ƙunshi kwadaitarwa da zaburarwa da kuma ƙara bayanin cewa shi jihadi da yaƙi ba wai kaɗai yana taƙaituwa don ɗaukaka addinin Allah subhanahu wata'ala ba. A'a, akan yi jihadi da yaƙi domin a kare kai, domin kuɓutar da wasu wanda aka zalunta, wanda idan aka yi domin Allah shi ma wannan ɗin yana cikin jihadi cikin tafarkin Allah ne. An gane da kyau? Domin yin hakan in an yi don Allah riƙo ne da umarnin Allah subhanahu wataala. Shine wa malakum la tuqatiluna fi sabilillah, kuma me ya same ku, me ke gare ku, la tuqatiluna fi sabilillah, ba za ku yi yaƙi ba cikin yaɗa tafarkin Allah a ban ƙasa. Kamar inda Allah ya ce can suratu Tauba cewa ya ayyuhal ladina amanu malakum idza qila lakum unfiru fi sabilillahi thaqaltum ila al-ard araditum bil hayati ad-dunya min al-akhirah fama mata'ul hayati ad-dunya fil akhirati illa qalil. Cewa ya ku waɗanda suka yi imani, me ya same ku ne, me ke gare ku idan an ce da ku ku fita dan jihadi cikin yada tafarkin Allah a ban ƙasa, ithaqaltum ila al-ard, sai ku karkata zuwa ga ban ƙasa, zuwa ga zaɓar zaman gida. Sai kuna nauyaya lamarin fita ɗin zuwa ga jihadi, kuna zaɓar ku ku zauna a gidajenku. To shin kun yadda da wannan rayuwar ta duniya ne akan fifita ta akan rayuwar lahira? Sai Allah ya ce to fa jin daɗin wannan rayuwar ta duniya bai zanto komi ba sai ɗan kaɗan idan an kwatanta shi da jin daɗin rayuwar lahira. To sai Allah ya ce to illa tanfiru yu'adhibukum azaban aliman wa yastabdil qauman ghayrakum wa la tadurruhu shay'a wallahu ala kulli shay'in qadir. In ma ba ku fita zuwa ga wannan jihadin ba domin ɗaukaka addinin Allah a ban ƙasa, to Allah zai azabtar da ku wata irin azaba mai raɗaɗi. Abinda kuke guda ɗin to kuma zai afku a kan ku na yanayin da ya fi tsanani, ya fi zama azaba. Kuna gudun kisa, to ƙarshe dai kuma za ku mutu ku je ku game da azabar Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma Allah zai musanya wasu mutanen da ku. Saboda haka ba za ku cutar da Allah komi ba, wala tadurruhu shay'a, saboda Allah kuma shi mai iko ne akan komi subhanahu wataala. To shine a nan wa malakum la tuqatiluna fi sabilillah, me ke gare ku, me ya same ku ne, me yake damun ku, ba za ku yaki ba cikin yada tafarkin Allah a ban ƙasa. Wal mustada'afina, kuma ba za ku yaki ba domin tsamar da raunana wanda aka raunana su kafirai suka hana su sakat, saboda ba su samu damar yin hijira ba, ba su samu damar fita ba, suna nan a garin Makka, ba su samu damar riskar ƴan uwansu da suke garin Almadina ba. To wannan sai ya zama na ƴan uwansu kafirai na dangi da wanda suke kafiran da suke ba na dangi ba, sai suke azabtar da su, suke kuntata musu, suke cutar da suke ba su wahala a sakamakon imanin da suka yi. Minar rijali, daga cikin mazaje, wanda wasu manya ne ma amma ba su da iko, an raunana su. Wan nisa'i, da kuma ainihin mataye, mata na aure wanda ba su samu sun yi hijira ba, da kuma matan da suke ma ba na aure ba, waɗanda suke zawarawa ne, waɗanda suke ma ba su ma taɓa yin auren ba, da kuma ainihin tsofi, walwilidani, da kuma yara ƙanana. An gane da kyau? Wannan kenan. Anan Allah subhanahu wataala sai ya biyo baya da ambaton yara ƙanana, domin kada rashin ambatonsu hakan ya sa a yi tunanin cewa tun da su jihadi ɗin bai waje ba a kansu ba, su yara ƙananan kenan su babu komai a kansu, ba sa cikin raunana. An gane? To sai Allah ya ambace su su ma cewa lalle su ma suna cikin raunana waɗin, saboda abin da ya shafi iyayensu su ma zai shafe su. An gane da kyau? Wannan kuma har yanzu nuni akan cewa ashe yaro ƙarami in ya karɓi addini yana ƙarami, ashe addininsa ne karɓaɓɓe ne. Kuma haka yaro ƙarami in ya aikata aiki na alkhairi, wannan aikin alkhairi shi ma ana kallonsa, ana lura da shi. An gane da kyau? To shi yasa a nan kamar yadda aka ba wa manya uzuri, to su ma yaran sai aka ambace su cikin waɗanda aka bai uzuri in, domin nuna cewa su ma ababen lura ne, ababen lura ne. Kamar yadda babba inda zai kashe kafiri a filin daga ya samu lada, to yaro ƙarami shi ma in ya samu wannan dama zai samu wannan lada. Kamar yadda babba inda za a kashe shi a filin daga ya samu shahada, to shi ma yaro ƙarami tsautsayi ya sa wani kafiri ya kashe shi a filin daga, shi ma mai zai samu shahada ne. To da haka shi yasa sai aka hada su wajen yi musu uzuri, cewa dukkaninsu suna daga cikin ababen yi wa uzuri. Shi yasa ya tabbata a Sahihul Bukhari daga Abdullah ibn Abbas radiyallahu an yake cewa na kasance ni da mahaifiyata muna cikin waɗannan raunana, in ji Abdullah ibn Abbas, muna cikin waɗannan raunanan da Allah ce wal mustada'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildani, muna cikin su, in ji Abdullah ibn Abbas radiyallahu an. Wannan kuma sai yake nuni akan cewa addinin musulunci wato yana kula da hali na rauni da kuma halin da yake ba na rauni ba. Akan iya yi mutum uzuri a halin rauni irin uzurin da ba za a yi masa ba in yana halin da yake mai ba na rauni ba. Wannan saboda sun samu kansu a halin bayan da suka iya, ba su da dama, ba su da iko. Da haka wannan sai ya bayu cewar Allah subhanahu wata'ala ya yi musu uzuri, ya ba su dama, har ma yake umarni na a yi ƙoƙarin a fitar da su, a tsamatar da su daga halin da suke ciki. An gane da kyau? To kula da yanayi na rauni da yanayi na ƙarfi, wannan abu ne wanda yake wajibi dole. Shi yasa ayoyi da suka zo suke bayanin cewa manzon Allah yayi haƙuri, yayi haƙuri, irin su wasbir ala ma yaqulun wahjurhum hajaran jamila, irin su ainihin faɗin Allah subhanahu wata'ala wadda kathirun min ahli kitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haqq fa'fu wasfahu hatta ya'ti Allah bi amri inna Allah ala kulli shay'in qadir, da ire-iren su. To wannan duk sun zo ne dan bayanin cewa a lokacin ana hali na rauni, babu ikon da za a iya yin jihadi, za a iya yin yaƙi. Ayoyin da suka zo kuma suke bayanin cewa a yi yaƙin, a yi jihadi, to sun zo ne a lokacin da akwai iko ɗin, akwai dama. To kuma haka suke tafiya a kowane lokaci.
Saboda haka babu batun cewa an shafe wannan ayar, kamar da aka ji malaman tafsiri wasu za ga suna cewa wannan mansuka ce bi ayati saifi, ko mansuka an shafe ta bi ayatul qitali. A'a, tana nan tana aiki, babu batun annasikh wal mansukh. A ana kula da zarfin zaman ne da zarfin makan da muqtadal hal, kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ya ambaci wannan a littafinsa As-Sarimul Masalul ala Shatimi Rasul. To da haka kowane abu na addini za ku zartar, za ku kula da ya kuke, ya ƙarfin ku yake, ƙarfin ku ya kai ku iya zartar da wannan abin ko bai kai ba. In bai kai ba shikenan, sai ku ƙi abin a zuciyarku, Allah ya riga ya sani zai muku uzuri. In kuma ƙarfin ku ya kai, kuma yin zai haifar da maslaha ba zai haifar da mafsada ba, to shikenan. In zai haifar da mafsada kwatankwacin mafsada barnar da ake ciki ko wadda ta fita, to bai halatta. Amma in zai haifar da maslaha, imma ta fuskar gusar da barnar da ake ciki ko kuma taƙaita ita barnar, to a nan ya wajaba kuma sai ku yi. An gane da kyau? Waɗannan su ne maratubu inkaril munkar da Ibn Qayyim ya ambata a littafinsa A'lamul Muwaqqi'in ar-Rabbil Alamin, wanda ya shahara da I'lamul Muwaqqi'in ar-Rabbil Alamin. To dole a rinka kula da wannan. Shine wal mustada'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wulidani alladhina yaquluna rabbana, suna cewa ya Allah Ubangijinmu, akhrijna, ka fitar da mu, min hadhihi alqaryati zalimi ahluha, daga wannan alƙarya wadda ma'abotanta suke masu zalunci, ta fuskar sun zalunci kawukansu wajen shirka ga Allah, wajen kafircewa Allah. Domin zalunci, kafirci zalunci ne, shirka zalunci ne, su ne ma mafi girman zalunci. Shi yasa Allah ce inna shirka la zulmun azim, kuma ya ce allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin. Kaga shirka kenan, kamar yadda yake hadisin Abdullah ibn Mas'ud a Sahih al-Bukhari, Sahih Muslim, ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Da kuma musulmai da suke zalunta ta fuskar cutar da su da azabtar da su a sakamakon sun fi ƙarfinsu, ba su samu damar yin hijira ba, kuma sun tsare su sun katange su bayan da za a yi su iya yin hijira. An gane da kyau? To sai Allah ya ce to a yi wannan yaƙin don me kenan? Don tabbatar da addinin Allah a ban ƙasa. Kaga wa qatiluhum kenan hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu lillah. Wannan suratul Baqara kenan. Wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah. Wata sura kenan? Eh? A'a. Yawwa, suratul Anfal. Kaga manufa kenan, dan addinin Allah ya tabbata, ba wai dan kashe kafirai ba. To kaga a nan an samu mai shirka kenan da kafirci. Min hadhihi alqaryati zalimi ahluha, sannan kuma ga zaluncin da suke yi wa muminai wanda ba samu yin hijira ba, na azabtar da su da suke da hana su sakar da suke yi. To da haka kaga wa malakum la tuqatiluna fi sabilillah, kaga wannan ya shawo me ɓangaren kawar da kafirci da tsayar da musulunci. Wal mustada'afina kuma min ar-rijali wan nisa'i, kaga ya shafi wanda aka zalunta ta fuskar cutar da su da ake. Wancan kuma fi sabilillah ya ƙunshi me zalunci na kafirci na shirka, wannan kuma ya ƙunshi zalunci na abin da ake zalunta su. To kaga Allah ya ce wa qatilum hatta la takuna fitnatun. To kuma sai Allah ce udhina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allah ala nasrihim laqadir. An yi izini ga waɗanda ake yaƙa cewa su ma su yi yaƙi, saboda su ɗin haƙiƙa an zalunce su, kuma lalle Allah mai iko ne akan taimakonsu. Shine waje Allah na min ladunka waliyan ɗin, waje Allah na min ladunka nasira. Akwai ƙira'a udhina lil ladina yuqatiluna bi annahum zulimu, ita ma ƙira'a ce sabita mutawatira. An gane kyau? Da haka ita take fa'idantar da cewa kenan wato An yaƙe su, don haka aka ba su dama su mame su yaƙi. Wannan kuma yana nuna cewa ashe ƙwatar kai, ƙwatar wanda aka zalunta, kuɓutar da shi, wato inda mutum zai mutu a wannan halin, to shi ma matsayin mai shahada ce, za a ba shi ladan shahidi. Domin in an yi domin Allah, kamar da na ambata, dukkaninsa mai jihadi ne cikin yaɗa tafarkin Allah. Kamar wanda za a kashe shi a filin daga wajen yaƙi, wajen jihadi, ya samu shahada, to wanda yake ƙoƙarin kuɓutar da mai rauni, kuɓutar da ‘'ya'yansa, kuɓutar da iyalansa, ƙoƙarin kare kansa wajen kuɓutar da dukiyarsa aka kashe shi, to shi ma za a ba shi ladan shahidai ta wannan fuska ne. Shi yasa ya zo min hadisi Sa'id bin Zaid a littafin As-Sunan lil Imam Abi Dawud da Jami'u Tirmizi da Kitabus Sunan lil Imam An-Nasa'i, manzo Allah ke cewa man qutila duna malihi fa huwa shahid, man qutila duna ahlihi fa huwa shahid, man qutila duna dinihi fa huwa shahid. Sallallahu. Duk da ɓangaren shi wannan hadisin ya zo a ainihin as-sahih, an fahimta da kyau. To wannan kenan. To a nan wani abu na gaba sai Allah ya ce min hadhihi alqaryati zalimi ahluha, wato zalincin sai aka jingina wa su mutanen, ba ita alƙaryar ba. Saboda alƙarya da ake nufi ana nufin mai Makka, garin Makka, da ijma'in malaman tafsiri gaba ɗaya, kamar yadda al'allama Ibn Atiyya ya faɗa a al-Muharrar al-Wajiz, an gane haka al'allamatul Mawardi shi ma ya faɗa a tafsirinsa An-Nukatu wal Uyun, haka Ar-Razi shi ma a tafsirinsa At-Tafsirul Kabir, wanda ake kira da Mafatihul Ghaib, cewa dukkanin malaman tafsiri gaba ɗaya sun haɗu akan cewa alƙarya huna Makka, garin Makka ake nufi. To garin Makka gari ne mai daraja, mai ƙima, an gane da kyau. To da haka a nan sai aka jingina zaluncin zuwa ga su mutanen Makka, ba ga ita Makkan ba. Amma za mu ga a wasu wurare a Alkur'ani za mu ga ana jingina zalunci ne zuwa ga ita alƙaryar, an gane? Kamar yadda Allah yake faɗa masalan a Suratul Hajj, ya ce fa ka ayyin min ƙaryatin ahalaknaha wa hiya zalimatun fa hiya khawiyatun ala urushiha wa bi'rin mu'attalatin wa qasrin mashid. Kaga sai ya ce wa hiya zalimatun, ita alƙarya, kaga sai aka jingina mata me zalunci. Haka a gaba Allah ce wa ka ayyin min qaryatin amlaytu laha wa hiya zalimatun thumma akhadhatuha wa ilayya al-masir. Kaga nan ma sai aka jingina wa alƙaryar ne zalunci. Haka can wani wuri da Allah ce wa daraballahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin, sai ce fa kafarat. Kaga sai aka jingina kafircin zuwa ga me? Zuwa ga ita alƙaryar. Amma nan sai aka ce min hadhihi alqaryati zalimi ahluha, sai aka jingina zalincin zuwa ga su mutanen alƙarya, saboda a nan ijma'i ne gaba ɗaya cewa garin Makka ake nufi. To saboda nuna girman garin Makka da matsayinsa wajen Allah subhanahu wata'ala, to shi ya bayi Allah bai jingina zalunci ba. To garin da mai laifi ma in ya faɗo cikinsa ya zo yake samun tsaro, an gane da kyau. Shi yasa Allah ya ce wa hadhal baladil amin, ina rantsuwa da wannan gari wanda yake mai amintacce. To garin da yake amintacce yake ba da tsaro, yake ba da kariya, to wannan an jingina masa zalunci. Annabi Ibrahim ce wa idh qala Ibrahim rabbi ja'al hadhal balada aminan wajnubni wa baniya an na'budal asnam. Hadhal balada, suratul Baqara kuma hadha baladan aminan. To hadhal balada wata sura ce? Na Suratu Ibrahim. An gane da kyau. To kaga gari ne wanda yake mai aminci. To ga kuma alfarma ɗakin Ka'aba, A cikin garin Makka. Wannan ɗakin Ka'aba Allah ce inna awwala baitin udi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata, bi Bakkata ay Makka din kenan, mubarakan wa hudan lil alamin. To garin da yake ɗauke da ɗaki mai albarka, ɗakin da yake na shari'a, to kaga ba za a jingina masa zalunci ba saboda girmama garin Makka din. Ɗakin da dukkan wanda ya raɓe shi ya kuɓuta ya tsira, in dai ba irin wanda suke tintirai ba da manzon Allah sun ce ko da an gansu a ɗakin Ka'aba to a kashe su, irin su Ibn al-Khatal, saboda a fajinsun su ya kai mutuka. An gane da kyau? To wannan shine dalili min hadhihi al-qaryati zalimi ahluha waja'al lana min ladunka waliya waja'al lana min ladunka nasira. Allah ka sanya mana wato ainihin majibin lamari daga wurinka, ka sanya mana wanda zai taimake mu daga wurinka, ya kuɓutar da mu daga wannan abin da ake ciki. Da haka ƴan uwanmu da ake zalunta rauna na a sauran wurare, Allah ya kuɓutar da su. In ba za mu iya yi da gangan jiki ba ta fuskar ɗaukan makami, kuma sai mu yi addu'a. Shi yasa a lokacin da manzo Allah sallam ba zai iya ɗaukan makami bai sai addu'a, kamar yadda yake a Sahih al-Bukhari da Sahih Muslim min hadisi Abi Huraira, manzo Allah sallam yake cewa Allahumma anji Salamata bina Hisham wa Ayyasha bina Abi Rabi'a wal Walida bina al-Walidi. An gane ba? Allahumma anjil mustada'afina. Sai manzo Allah ya wannan addu'a, Allah ka kuɓutar da wane da wane da wane, kuma ka kuɓutar da waɗannan raunana ne. Manzo Allah ya yi wannan addu'a ne. To lokacin kuma da aka samu dama aka sami iko, to sai a ɗauki mataki domin kuɓutar da su da tsamatar da su. An fahimci karatun da kyau? To ina gani sai mu tsaya nan, wa bihazal qadari kifaya, walhamdulillahi rabbil alamin. Ya aikin da na bayar na batun a kofo bayanan Abdurrahman al-Muallimi a littafin Al-Anwarul Kashifa game da hadisin khalaqallahu turbata yawm as-sabti, wanda yake na Sahih Muslim min hadisi Abi Huraira. An gane? Wanda aka yi tambaya cewa Allah ya ce ya halicci sammar da kasai da abin da yake tsakaninsu a kwana 6, shi kuma hadisi ya ce kwana 7, kama akwai cin karo. To malaman da suka taba hadisin kamar su taba shi ne dan ya ci karo da ayar Alkur'ani. A'a, ba haka ba ne, kamar da muka bayani. Sai na ce to al-muallimi yayi bayani akai, to ba a samu wanda ya nemo ba, to sai a nemo gobe, sai a zo mana da me ya ce akai cikin al-anwarul kashifa. An gane da kyau? Wanda mun yi wannan bayanin cewa al-Imam al-Bukhari a littafinsa at-Tarikhul Kabir ya ambata kan cewa wannan magana ce ta Ka'abul Ahbar a tarjamar da yake ga Ayyub ibn Khalid, haka da Ali ibn al-Madini, haka al-Baihaqi shi ma ya kawo wannan a littafinsa Kitabul Asma wa Sifat. Wasu malamai kuma suna ganin a'a, hadisi ne na manzo Allah wanda ya tabbata lalle Abu Hurairah daga manzo Allah ya ji shi, ba wai daga Ka'abul Ahbar ba. Tunda ana samu Abu Hurairah yakan ji maganganun Ka'abul Ahbar, kuma kamar yadda al-Imam Muslim ya ambata a Kitabut Tamyiz, wasu daga cikin marwaita daga Abu Hurairah sukan iya sanya magana da daga manzo Allah, magana Ka'ab al-Ahbar, ta Ka'ab al-Ahbar kuma sanya ta a matsayin magana manzo Allah. To amma ta yaya aka gano haka? Kaga ta fuskar bin isnadi da bin hanyoyin hadisi din, ba wai ta fuskar tunani na ka ba. An gane kyau? To da haka su ma su al-Imam Bukhari sun tattauna akan wannan hadisi ne, ba wai ya ci karo da Alqur'ani ba, a'a, duba ga isnadinsa. An gane da kyau? To da haka al-Muallimi din yayi bayani mai tsayi akai, kuma shi hadisin kamar yadda na ambata cewa ya zo ne bit tafsil, ayoyi kuma sun kawo mai bil ijmal. Tunda kaga a ciki Allah ya halicci turbaya ranar Asabar, kuma ya halicci mai haske wace rana? Ranar Lahadi. To kaga ya kawo ne mai bit tafsili. An gane da kyau? To wannan shine, ina gani sai mu tsaya nan, inda tambaya ƙwaya ɗaya sai mu amsa, sai mu tashi. Allah ya datar da mu. Na'am. Babu tambaya ko?
Kunuti da ake
Na'am.
kunut na wutiri, ana yin sa kafin ruku'u kuma ana yin sa bayan ruku'u.
Eh. A wannan mun sha ta amsawa. Yana tambaya ne game da kunuti da ake a wutiri, wai kafin ruku ake ko bayan ruku? Eh, abin da ya tabbata kamar yadda yake a Kitabus Sunan lil Imam Ibn Majah, kunutun wutiri ana yin ta ne kafin ruku.
Amma qunutun nawazil da ake a salloli biyar gaba ɗaya, to wannan ana yi ne bayan ruku'u, kamar yadda yake tabbata a Sahih Bukhari. An fahimta da kyau? Wannan shine bambanci ne. Na'am. Subhanakallahumma. Kamar za ka yi tambaya ko?
Assalamu alaikum.
Na'am.
Malam, menene matsayin hadisai da Imam Bukhari ya kawo su fiqhin da suke bayyanawa dangane da wasu ayoyi da suka tabbata wasu sahabbai sun tabbatar da su, amma kuma ba su ba ne ba a tsarin Alƙur'ani?
Na'am.
Ba su ba ne, misali kamar yadda ya kawo hadisin Abu Darda a kitabun tafsir Imam Bukhari cewa wallaili idza yaghsha wa zakari wal untha.
Eh. Eh. Na'am.
Wannan menene fikihun da wannan yake bayyana?
To ai tambayar bata fito ba, sai ka daga murya. Ban ji me kace ba har yanzu.
Na'am, ya kawo hadisi na Abu Darda waninsa kan cewa wallaili idza yaghsha wa zakari wal untha.
Eh. Eh.
Wannan akan cewa manzo Allah sallallahu alaihi ya karantar da su wannan aya.
Eh. Eh.
Tare da cewa kuma ba a aiki da ita wajen karantawa yanzu.
Eh.
Irin fikihu za mu ɗauka.
Yawwa, abin da zaka ce a dunkule, ba sai ka yi dogon bayani ba, cewa me yasa al-Imam al-Bukhari yake ambata a wani lokaci al-qira'atu shadha, wadda bacin kuma gashi ba a amfani da ita, me ya dalili? To abin da yake bayuwa ga al-Imam Bukhari yake yi wannan, kamar yadda ma gashi ka ambata a kitabut tafsir, yana kawowa ne wannan ababin tafsiri, cewar to wannan ayar tunda an samu cewa manzo Allah ya karanta da kaza, duk da ƙira'a ce shadha, to wajen fassara ayar a bisa ƙira'a mutawatira, to yin amfani da wannan ƙira'a shadha din shi yafi dacewa wajen fito da ita ma'anar ayar. An gane da kyau? To wannan dama shine fa'idar. Su abin da ya shafi alqira'atu shadha ana kawo su ne daman min babi tafsir, la min babi tilawa. Sukan taimaka wajen fito da ma'anar aya, me ake nufi da wannan. To shine a manufar da Al-Imam Bukhari yasa yakan yi wannan din. Sannan daga cikin manufofin kuma domin nuni kan cewa ya tabbata din a baya an karanta da haka, amma yanzu ba a aiki da wannan din. An gane da kyau? Ba a aiki da wannan, ya tabbata an karanta a haka, amma ba a aiki da wannan. An gane da kyau? To wannan shine wanda zaka samu wannan kaman wa ma utitu min al-ilmi illa qalila, sai kuma ya kawo ma utu min al-ilmi illa qalila. An gane da kyau? Wa ma utu min al-ilmi illa qalila. Ya kawo wannan hadisi Allah bin Mas'ud ta hanyar al-A'mash, cewa haka yake a musahafi a wurin ma'ana al-A'mash shi a haka yake karanta, duk da yake a ruwa da suka rawaito daga gare shi kuma nan ma sun saba, wasu sun rawaito din zuwa gare shi wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. Amma Imam Bukhari ya kawo maka din wa ma utu min al-ilmi dan nuna cewa an karanta din a haka a matsayin me qira'a shadha a babi na wato ainihin tafsiri. Amma qira'a tabbatacciya shine wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. Wannan shine. Wa subhanaka allahumma bihamdika nasrutu ilaik wa sallallahu ala nabiyil karim walhamdulillahi rabbil alamin wa bihadha al-qadr.